Uwanka, ai abubuwan ne duk mun karanto su ko. Kai dan uwanka musulmi malam, ku haɗa kan hanya, kai murmushi, malam wane barka da, ai murmushi, kai dariya malam, ladan sadaka fa Allah zai baka. An gane? A'a, kai dan uwanka yana buƙatar ka cicciɓa shi, zai hau ainihin mota ko doki ko babur ɗinsa, ka gane, a ɗaga shi, a cicciɓa shi, a ɗora shi a kai, ladan sadaka Allah zai baka. Ina fata an gane. Kai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, an gane ko, ka yi magana mai daɗi, magana mai daɗi ga ɗan uwanka, kalmomi masu daɗi ka ringa gama, ladan sadaka Allah zai baka. Da Allah ana ga to shine wa zakara ashiya. Ni ma wanda suka dan hararo mun ne suna da yawa. An gane irin waɗannan abubuwa da Annabi ya faɗa, ya ce idan mun yi Allah zai mamu ladan sadaka, suna nan da yawa. Ina jin a cikin Ɗariƙus Salihin mun yi wasu, idan ba ku manta ba, a cikin Adabul Mufrad ma mun yi wasu. Ana ganewa da kyau ko? To ga su ma nan ya kakkawo mana. Sun maƙala, sai Annabi ya ce, wa yujzu min hadha kulluhu, yana wadatarwa daga waɗannan abubuwa da muka ambato ma, muka jero ma na ladan sadaka ɗin nan, raka'ata ad-duha, raka'a bi ta walaha. Yanzu ne zai ce, wayyo, yanzu wannan falalar ba na samun ta dan bani da aure ko, an gane, kaza kaza kaza, duk abubuwan da aka jero, wataƙila duk baka da halin ka yi su ko. To daure mana kai raka'a bi ta walaha. Yanzu baka da aure, la zama sallar walaha. Ni kuma ina da aure, ina bata ba matsala, amma ni ma rinka yi, kaga shosho da mai na ƙara lada, yayin bika kuma lada. Ina da aure kuma duk lokacin walaha sai na yi. An gane, tasbihi ina yi, tahmidi, tahlili, an gane, kabiri, duk abubuwan da aka ambata ina yi. Sannan wanzu dora da walaha, ko yo malaka aka fi so malam shaushau da mai kenan. An gane ko? Daɗi kan da kenan ba an albe ma na abubuwan kai ba. Idan mutum ya yi sallar walaha raka'a biyu da hantsi, daidai ƙarfe tun daga lokacin da rana ta ɗan ɗaga, rana tana ɗaga, daga nan lokacin ta yake fara. Amma lokacin da aka so a yi lokacin rana ta zafi, hina tamradul fisalu, ita ake kiranta salatul awwabina, ita ce sallar walaha din. Ma'ana wannan shine fiyayyen lokacin ta. Kar ka yi ta irin ƙarfe 6 nan da rabi, ƙarfe 7 nan, bari kamar ƙarfe 10. Kaga 10 ai rana ta dan daga, ta kuma dan fara zafi, a daidai lokacin aka fi son a yi ta, haka Annabi ya ce. Sai ka tayi kai sallah raka'a biyu, shine mafi kankantar ta. In kai raka'a huɗu, in kai raka'a takwas, raka'a 12 shine mafi yawanta. Kar ka yadda zaka gaza. Ɗau mafi kankantar ta raka'a nawa? Raka'a biyu. Ɗau mafi ko kankantar ta raka'a huɗu. In kai huɗu ma da niyyar walaha yayi, shida, takwas, 12. A wata ruwaya suka ce takwas ɗin kawai. Ina fata an gane. Akwai ruwayan ma ta inganta, Albani ya inganta ta, mafi yawan sallar walaha raka'a 12. Amma kar ka da yadda ba za ka iya ba, raka'a biyun nan ta isa. Duk Allah zai baka ladan waɗancan abubuwa da muka faɗa na abubuwan can da kai yi su, tasbihi ne, tazai, tahmidi ne, tahlili ne, a'a kwantawa da iyalin ka din ne ma, kaga wata ila Allah bai ma ba, bai ma arzikin hakan ba, shikenan. Ina fatan an gane. Sallar walaha ina da kyau kenan jama'a, mu ringa yin sallar walaha. Domin a wani hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Annabi cewa i wajibi ne ma, Allah ya wajabta wa duk wani mumini, duk wani musulmi, gaɓoɓinka 360 sai ka ainihin fitar musu da sadaka. Wajibi ne. Ka ce, ya Rasulullah, wa zai iya? Haka suka ce. Annabi ya ce tasbihin nan sai kai 360, su tahlili, su tahmidi. Shine hadisin ya ringa jero waɗannan abubuwan. Dan wani zai ce, to yanzu an ce sai na ba da sadaka, an gane, ta gabbai na 360, ina nake da kuɗin da zan ba da wannan sadakar da za ka ware akalla 360 sai ka bayar? Kaga sadaka kowace gaba babu 360. An gane? Sai Annabi ya ce ga tasbihi, ga tahmidi, ga tahlili, ga takabiri, ga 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 ga, ya taba dai. Da ƙarshe ya ce da wadatar in baka da wannan raka'a biyu, kana yin raka'a biyun nan za ta tsaya a matsayin ka sauke nauyin wajibcin sadakar gabanka guda 360 a kullum. Haka rinka kulawa jama'a, don wataƙila a wurin sai ka kasa sadakar nan ta 360, ka kasa tasbihan nan da ayyukan alhairin nan 360, sai ka gaza kamar yadda suka yaro wa zai iya, sai ce ku yi raka'a biyu ta walaha ta wadatar. Allah ka hore mana, Allah ka lamunce mana. Malam, wannan shine ladabi na 20. Ladabi na 20, lallai ne kai da zaka yi aure, kai da zaki yi aure, ku kulla niyya, ku kulla niyyar auren nan za ku yi ne don ku kame kanku gabarin afkawa zina. An gane? Don ku kare kanku gabarin abin da Allah ya haramta. An gane? Don ba ya aure ba, watakila kun ainihin baka fi ƙarfin shaidanin ka ba, an gane ko, ka afkawa zina, luwaɗi, fingarin, An gane, yin istimna'i, maɗugo, a rinka amfani da hannu a biya buƙata, amfani da wasu abubuwa a biya buƙata, haramun ne. Wanda waɗannan ma suna daga cikin ta'addanci mana ne, wai ya zubi billahi. Da Allah ana ganewa, ga sun yawaita a doron ƙasa, ga nan sun yawaita a duniya, saboda an ki aure, aure ya tsada. An gane, ana afkawa bala'i da masifa, duk bala'i ne waɗannan abubuwa. To in aka ƙulla niyya a hakan, to shine fa za a samu wannan falalar ta wannan hadisin na Ubayyu. Da Allah kuna ganewa cewa idan mutum, duk sanda mutum ya kwanta da iyalinsa, Allah zai ba shi ladan sadaka. Abinda karatun yake nufi, in bai kulla wannan yarba ba zai samu ladan nan ba, sai dai kuma wasu ladaddukan daban kawai. Da Allah ana ganewa, amma ba zai samu wannan ladan ba. Allah ya datar da mu. Shine a nan na sauka ƙasa, gashi can malam ya ce qala Suyuti, Imam Suyuti ya faɗa fi Izkar al-Azkari. Kaga wajen a wani tabi yayi sunansa Izkar al-Azkari, ya ce wa zahirul hadis, zahirin wannan hadisi, kaji fiqhun shi ma da ya ƙara fitarwa ko, ya ce zahirin wannan hadisi na Ubayyu annal waqa'a, kaga shi kansa wada'i, an gane, mutum ya taki mata sadaqa, ladan sadaka ne, wa in lam yanwi shay'an, ko da bai kulla niyya ba. Sai malam ya ce qultu, gaskiya ina da abin da zan ce, la'alla hadha, wataƙila abin da Imamu Suyuti yake faɗi, inda kullu wiqa'in, yana nufin yayin da duk mutum zai kwanta da iyalinsa, ba sai ka kulla niyyar aure ba, ba haka ne ba, haka yake nufi. Wa illa, idan ba haka ba, fallazi arahu, ni abu da nake gani, annahu la budda minan niyya, ana nufin dole sai ya kulla niyya inda aqdihi alaiha, lokacin da za kulla auren ne, lokacin da za kulla auren ne za ka kulla niyya hakan. Wa huwa ma zakarana, shine fiqhun da muka fitar fil a'la, a farko karatun mu muka ce ma yanwiyani bin nikahi, wace irin niyya za su yi in za su yi aure, ku ma'aurata, miji da mata, wace irin niyya za ku yi? Ku yi niyyar za ku kame kanku ne gabarin afkawa zina, an gane, gabarin afkawa haramun. Shi ne in kuka wannan niyyar, to duk sanda mutum zai kwanta da iyalinsa kuma ba sai ya kulla niyya ba, ba sai ka kulla niyyar zan wata ibada ba. Ina fata an gane. To in Allah ya yarda, duk sanda ka kwanta da iyalan nan naka zaka samu wannan ladan. An gane, ladan mai ladan sadaka. To ka gani, Allah ya datar da mu. Sai ladabi na 21, ma ya fa'alu, abin da ango zai aikata, sabihata bina'ihi, safiyar da ya tare da matarsa, safiyar wato wayewar garin tarewa da matarsa. Yau an kai ka da daddare, rannan ka je ka tare da matarka, ai za wayi gari gobe ko? To in an wayi gari gobe da safe, me sunna, me sunna ta gwada ma, me sunna ya koya ma da ya kamata ka yi wata a wannan ranar? Haka ga sani ba mu sani ba, gashi malam zai kawo mana. Wa yustahabbu lahu, an so gare shi, mustahabi ne shi ango, sabihata bina'ihi, safiyar da ya tare, bi ahlihi, da iyalinsa, an yati aqaribahu, ya je danginsa, ya je wajen danginsa, allazina atawhu fi darihi, wanda suka tattaru suka zo suka taimake ka, aka zo aka tattaru aka yi biki, aka kawo ma matarka, danginka da danginta ma duk suna ciki malam. Shine wanda mu yanzu muke ce matasa ne, an gane ko, mu ce karasa ni dan yanzu karasa ne yana gane da kyau ko, an gane da kyau ko? To a ɗauke shi, a daina ce matasa ni. Ina fata an gane, a daina ce makarasa ni. Kar ka je da ne za su baka wani abu, ka je da wannan sunnar annabi, haka ya kamata yi. Kuma jama'a kaga yanzu sai ku waye, kun ji karatun, an gane, yanzu an zo muku ba tasa na ka zo ba, karasa na ka zo ba. Ina fata an gane. Ya za a na kashe ma wajen miliyan guda yanzu ban za ka ba wa mutum yarinya saboda wata shagwaba. In an baka yarinya fa, wallahi shagwaba ce malam, an gane, komai ba sai an kai ma. Kai, la ilaha illallah, wallahi ba mu san wannan mamu, Allah ba mu san wannan a shari'a ba. Komai fa, cokali wannan sai an kai ma. Haba da wannan shagwaban ta yawa wallahi, billahi lazi gatan yayi yawa wallahi. Komai sai wai bayan an gama kuma zuwa kai ba gara. Allah ba ya ce sai na an ƙara saka kai. To kuma shine ya kuma zuwa ƙara cewa wai tasani, shine sai a zo a duk inda ka je sai an baka kuɗi. Haka ake yi sanda muna yara. Yanzu ne duk an daina saboda abin an doku dokuwar ta yawa, an gane ko? Yi za dole ma in ma ka je ko kallon ka ba za su yi ba, dai wala a gaggaisa a gaggaisa a tahi a tafi. Ya an kai ma kaya akalla na miliyan, sai a kai ma gadon 500. A yanzu wajen na talaka shine 300,000 da wani abu. Talaka gado kawai malam, lafiyayyen gado malam, an gane, ban da waɗannan abubuwa na gaya ma fa komai, hatta gas wai sai an sai ma an kai ma. A da mu da aka kawo mana malam hadda nan dole za ta yi mai.
Malam, sai sa aure yake tsada, yake wahala malam. Duk da za a sauke waɗannan abubuwa, kai ma a sauƙaƙe ma. Kai me kake kashewa? Wallahi babu da ka kashe kai. Allah ango in ka auna abin da amarya ake masa a gaskiya, an gane da Allah ango ba abin da ya kashe. Me yayi shi ma ina a'a, kaga abin da Allah ya hore ma malam, matarka ce. Mu ma tattaro su ƴar katifa, katifan nan ko saya ko kai ko ba katifar shi ya je can ya sai kayarsa. Abin da Allah ya hore ma ku tattara ku kai. Na rantsa da Allah mafi yawa da yanzu duk mun auru. Ko ba haka ba ne? Kuma da kuka daɗe a gidajen naku, mata suna nan sun daɗe, wata tana nan ta fara tunanin haka za ta koma zuwa lahira. Dan kwana kwanan nan wallahi na ji wata ta aika wani malami a rediyo take tambayar sa shekarar ta 35 ba wanda ya zo yake son sanata, ya ce yana so. Da Allah wai ko laifi ta wa Allah? Ya ce wallahi ba wani laifi da yake wa Allah, yanayi ne kawai na rayuwa. Wannan fata an gane. To in ka je kana zuwa, to malam kama kuɗin da za ka kashe yana nan daban yake, ko ba haka ba ne? Hanyoyin da za a zauna, duk inda kaga an baje gida, a gane a yanzu kantana za a je a yi wajen guda 20 a gidan. Malam ya za a yi aure? An gane, an yi gida an rushe, an yi gidaje daidai gwargwado, a ba ku haya 20,000, 30,000, billahi da ruwa zami. Allah da gaske nake ma. A'a, an yi an ce 150,000, 200,000 hayarsa. Ina ka samu kuɗin? Ina za ka samu kuɗin da za ka karɓi wannan hayar gidan malam? Kuma shekara mai zuwa fa, kamar yau ne fa, kwana 12 fa, shi kenan shekara mai zuwa ta zo, kuma tana zuwa ta samu ciki fa. Tafi da garuwan wankanka ne fa da itacenka. An gane, ta samu ciki, ga matsalolin cikin nan, ga ciyarwa, ga menene, ga sana'arka ba ta da kwari ko? Malami ne hadisin yake ƙara tabbata da annabi ya ce zina ta yadu. Wala duk wannan hanyoyin ne kuka yi nazari su ya sabbaba. Daman annabi ya ce ƙarshen duniya wata fashuwar zina, wata fashuwar tijara. Ku kalli hadisin, ku yi tsayi, ku rinka tunani. A tare suka haɗu, kasuwanci zai yadu, zina za ta yadu. Yadda kasuwanci yanzu ya yadu, kamata ya ce da arziki ko a gidajen ake rushewa malam. An gane, ai ta kasuwanci ba gidajen da za a saka, an gane, ma'aurata. Kako dole zina ta yadu malam, dole ku daɗe a ƙasa ba ku yi aure ba. Amma da za a sauwaƙe, masu kuɗin musu rinka gida, yanzu filaye suke samu kantama kantama, ana ganewa sai su gidaje lafiyayyu. Wallahi ka san hayarsa miliyan 1, miliyan 2. Wallahi kwanaki wani ƙani na ya aure nan haka, ya je kama gidan. Wallahi nan haka gidaje ne akalla za su yi 20 a wajen da na je na gani. Estate ce guda a kewaye. Ya ce shi nasa miliyan ya kama, amma na kusa da shi nan miliyan 1.5 ne, wancan miliyan 2 ne, haka yake gaya mu. Jama'a za a aure kuwa miliyan 1 fa, miliyan 1 gidan haya shekara ya fa, ba shekara yau ba, ba shekara 3 ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam da gyara wallahi shine sabon da yasa annabi ya ce jama'a mu gyara mu dawo. An gane, yaran kuna sun kwanta shekara 35 ta tsuwa ba. Billahi lillahi haka ka daure kai kawa ba yadda kai, amma yadda kama usa ce duk ina ayan mace ta kai 30 tsufa duk bi mai yanzu inda haka aure ya 15 sai a ce bata gama sakandare ba. Tana gamawa kuma an gane ana nan ana zaman jira. Akwai waɗansu na nan a gabanta yan shekara 30 30, ita kuma ta yi shekara 20 a sannan. Ina fatan an gane, tana nan tana nan tana nan, haka za a ringa tafiya. Sai ki tafi ki je ki karatu, tana nan ta je ta gama karatun ta dawo digiri, ta buge masters, ta je ta dawo. Tana nan yanzu shekara ta 40, har yanzu bata samu mijin da za a aure ba. Idan ta haihu karkarinta ta haifa ma ɗaya ɗaya biyu, Allah da gaske nake ma, wallahi karkarinta kenan ƴaƴa biyu ƴaƴa uku, saboda mahaifata ta toshe, shine ka'ida. Sai ga in ta je ta samu cikin ma sai an mata sai Allah sai an farka cikin ta an ɗau shi. An gane, ba ta iya haihuwa. Suna nan da yawa malam, ana kusa yawa kawo kanku dan Allah. An gane, je ka abin da Allah hore maka malam, ba ni da abin da Allah ya hore illa sage mu ma abin da Allah ya hore mana zai ma. An gane, eh ku tattara din duk kowa ya kawo abin da Allah ya hore. An gane, katifa ce aka sai mata, dan abu da aka saya, je kai malam share albarka auren zai. Annabi ya ce mafi albarka aure wanda aka sauƙaƙa shi, wanda aka sauƙaƙa shi. Gashi nan an ki sauƙaƙa auren, kai nan da ba ma da masifu da bala'i malam. To ma sunna ne ka je, amma kar ka je dan ƙarasa su, ka ji ko? Kar ka je dan ƙarasa su, ko ba je da niyyar su tasa ka ba, a'a ka je da niyyar ka guje musu, saboda ina da kyau duk mutumin da ya baka ya kamace yanzu bai cancanta ka je gode ma ba malam. Eh, ya rufa ma asiri inda zaka samu gimtsewar sha'awa ka kamata a je a kar ƴan uwanka da suka taru duk suka murna aka kawo ma amaryan nan, sai ka je ka gode musu. Shine mahallin karatun. Ana ganewa? Kai wankan ka malam, ka tafi gode musu. Wa yusallimu alaihim, ka je ka gaggaisu. Wa yad'u lahum, kai su addu'a, Allah ya saka ku da alheri, Allah ya saka ku da alheri, danginka da danginta, duk abin da za a je a yi kenan. Wa an yuqabaluhu bi misli, su ma haka, su ma su yi addu'a din yadda ya musu addu'a, shi su ma su rama masa. Shine wa an yuqabaluhu, su ma su rama masa da su irin addu'ar da ya musu ma su mar sai Allah ya sa ma albarka a wurin nan, Allah ya taimake ka. Me dalili? Li hadisi Anas, saboda hadisi Anas radiyallahu anhu qala, ya ce aulama Rasulullah, annabi yayi walima izana bi Zainaba, lokacin da ya tare da Zainabu. Ba za ka ce Zainabi ba, saboda suna ne la yansarifu a ka'ida, ga ba'ul jarri nan, sai a ce bi Zainabi ko, saboda kai dan kankanin yanzu ka fara nahu ko za ka zo karanta shi al-mamanu min sarfi, wanda baya karanta sa baya karanta tanwini. An gane? Duk sunan da yake da illa daga cikin illoli guda tara, an gane, ƙwaya ɗaya daga cikin illolin nan guda tara, to baya karɓar tanwini. Izbana bi Zainaba, matarsa Zainabu binti Jahshin nake nufi, da ya aure ta. Fa ashaba al-muslimina, kaji, sai ya kosar da musulmai khubzan, gurasa. A Allah ya hore maka kenan. Kai yanzu ba a ce lalle ka tanadi gurasa ba fa, dan kaji an ce ka kosar mutane da gurasa. Abinda Allah ya hore ma kenan, kai ma abin da Allah ya hore ma. Amma me aka fi buƙata? Nama fa, nama aka fi buƙata ka ciyar da mu, mu ci mu koshi inda hali, kamar yadda duk za mu ji batun nan gaba da Allah ana zai ma batun akan wannan, zai zo ma da wannan ladabin. Babu hali, abin da duk Allah ya hore, taliyan nan, taliyan nan sai ya bararrakenta, sai ka gaggayyaci daidai gwargwadon wanda ka san ainihin taliya ce ƙwaya biyu, ƙwaya uku ka dafa, gayyaci mutum biyar, mutum 10, da Allah ku zo ina neman ku walima, amma bayan kwana 3 da tarewa, wanda duk ba ma yin wannan sunnar. Malam, a narka kuɗi, a je a kashe kuɗi. Jama'a, ku sauke kawukan ku malam, kuna shan wahala ya go talakawa. Dan yanzu abin da masu kuɗi suke, talakawa suka kama, sai an tafi event, sai an je an kama wani guri 150,000 ba ke kama wajen. Wai na talaka nake kai ka miliyan shi ma akwai inda na ji an ce an kama miliyan. Wallahi al'azimu almubazzaranci ne, wallahi al'azimu tarahu ne. Yanzu miliyan ɗin nan ka zo ka tattara ainihin suna nan yanzu kullum sai an ce ya za sa rana, ya kasa sa ranar da zai aurar da 'ya'yansa guda uku, saboda me? Kowace sai ya sai mata gado akalla 250,000 50 na talakawa ba shi da shi. Yanzu miliyan ɗin nan ba za ta aura masa wannan auren ba na mata uku, na yaya uku? Miliyan ɗin nan da gaje ka kama dan almubazzaranci malam, akan haka zuciyarsa ta buga ya mutu. Saboda me? Billahi allazi waqi'iyya ce kissan nan da gaske nake gaya ma, a gaban mu aka yi ta. Dan fansho yan kibiyan sa fansho, kasan suna cikin wani jaza'i, Allah ya kawo musu ɗauki. An gane fansho ɗinsu, garatuti ɗinsu, an gane, ba a ba su yau shekara wajen 4 ba a ba su. Ka san wannan fa haka kawai malam. Allah ka taimake su, Allah ya kawo musu ɗauki. Ka gama aikin ka shekara 35, amma a ki baka garatutin bai fi miliyan 2 ba, miliyan 3, wani miliyan 4, shikenan fa. Wani miliyan 2, wani miliyan 3, wani miliyan 4, wayan ki ba su. An gane, yana ta jira kullum, ya ce har yanzu dai bai sa rana ba. Wannan yake jira, an gane, wannan yake jira mala. Duk samarin sai suka gudu saboda ba a niyya a ba su, haka suka bulla. Ka gane, sai suka gudu. Suna guduwa yaran nan malamin suka abuka cikin banna da fasadi. Sai ɗaya ta ɗau ciki, wai ya billahi. Shi kenan da abu ya faskara ya bayyana ta ɗau ciki, wallahi zuciyarsa buga ta yi mutu. Da Allah ba al'adar mu bace mummuna ta kashe shi, ba an cuce shi ba can ɓangaren da suka ki bashi karatutunsa. Da Allah jama'a ana ganewa, shi kuma nan me ya kamata a yi ne malam? An gane, a kirawo su kawo abin da Allah ya hore, ni ma zan yi abin da Allah ya hore. A je a tattara, kuna da yadda za a je a kakkai su, shikenan. Ba wani abu da zan nake da shi, ka gane ko, ba ni da yadda zan musu gado da wani abu. Wai ana tsoron korafi, ana tsoron surutu, ana tsoron inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah wancan ya fi ya je ya kama wajen event miliyan guda sana nan, wataƙila a duk sati ne, duk sati na miliyoyi ɗaya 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 ɗaya, sama mutum biyu, sama da mutum 10 sun kawo miliyan 1. Ku tattara wannan miliyan 1 malam, ku zo a kafa kwamiti mai kyau a rinka binciken irin wannan mutanen. Kai wallahi da yanzu an daina kidnapping, wallahi da yanzu an lallashi Ubangiji. Na rantse da Allah, da yanzu an daina masifu, da yanzu an daina bala'i, waɗannan abubuwan, saboda an lallashi Ubangiji ta hanyar kyautatawa bayin Allah, sai ga Allah ya yayi. Amma Allah ka tsare. Da Allah kuna gane karatun da kyau? Khubuzan ya ciyar da mutane abin da Allah ya hore maka kenan. Wala da nama Gurasa da nama, idan Allah ya hore, kamar yadda za mu ji nan gaba, naman zalla ake ci. In babu, haɗa da ɗan naman ko tsire ne. A irin ne gan an je yanzu kaga ana kamar da ga an baka tsire yanka ɗaya, ko kaga an baka tsire kamar wannan ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ai ana yi, sunna ne malam. Summa kharaja ila ummahatil mu'minina. Bayan an gama wannan waliman ne wai sai ya fita zuwa ummahatil mu'minina, iyayen mu mu'minai, iyayen mu'minai, matansa ake nufi. Fa sallama alaihinna, ya ringa gaida su. An gane, yana musu sallama, yana kai na gode muku ba don su suka raka amaryarsa, ko ba haka ba ne ko? Eh, wada alahunna, ya ringa musu addu'a, ina Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa sallamna alaihi, su ma suka ringa masa sallama. Wa da'auna lahu, suka ringa ma addu'a. Shine mahallin karatu. Fakana ya fa'alu zalika, kuna ji al'adar annabi ce, haka yake aikatawa. Sabihata bina'ihi, duk ran da ya tare da wata ainihin wato matarsa, duk lokacin da ya tare da wata matarsa, wata amaryarsa, haka annabi yake yi. Ashe sunna ne, haka mu ma a gwada mana. Sai ka tafi dangin matarka, danginka, ka je ka goggode musu, ka yi musu addu'a ta alkhairi, su ma su ce a to wani Allah ya sa mu alkhairi, wani Allah ya sa mu alkhairi. Za mu zo mai wannan babin shi mana musamman ne, wannan kurin mahallin karatun ya kawo mana gashi nan. An gane, kharaja ila ummahatil mu'minina fa sallama alaihinna wa da'a lahunna wa sallamna alaihi wa da'awna lahu. Wannan shine mahallin karatun. Ka je danginka, danginta, duk ka je gaggai da su, kai musu godiya. Ladabi na 22, wujubi ittikhadh al-hammami fi dari, wajibi ne ka lalibi, an gane, gidan wanka, ɗakin wanka, bathroom kenan. An gane, da inda za ta ringa yin gayadi, ba ta bi ta jeji ba. An gane ko? Eh, lalle annabi ya shar'anta wannan, kuma yanzu an shar'anta. Da ne da can da babu jama'a, amma yanzu dole ne aka samu mata inda za ta ringa tsugunawa. Wajibi ne a samu mata inda za ta ringa wanka a cikin gidan, alalibi inda za a yi banɗaki. Wa yajibu alaihima, malam ya ce wajibi ne a kansu, ai ango da amarya, an yattakhidha hammaman, su riki bathroom inda za su ringa wanka, fi darihima, a gidansu. Wala yasmah laha, kada ya bata dama, an tadkhula hammama suqi. Kai ka je, sai dai tsiya ce da talauci, Allah ya tsare mu. Kada ya bata dama ta ringa tafiya banɗakin kasuwa, banɗakin kan hanya, wa can za ta je ta ringa wanka, malam banna sai ta faru. Kada ya bata wannan dama, lalle ya sama mata banɗaki a cikin gidanta, haka shine ka'ida. Fa inna zalika haramun, ta ringa tafiya banɗakin kasuwa tana wanka haramun ne, ke kinji, haramun ne. Wa fihi ahadithu, akwai hadisai masu yawa akan haka. Al-awwal, hadisi na farko, an Jabirin, an karbo daga Jabiru radiyallahu anhu, kala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce, man kana yuminu billah, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, fala yudkhil halilatahu alhammama, kada ya yadda matarsa ta rinka shiga ainihin banɗaki na kasuwa. Shi yake nufi a nan. Waman kana yuminu billah, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, fala yudkhil hammama, kada yadda ya shiga ɗakin wanka, illa bi mizari, sai da fatari, sai da pant. Wannan banɗakin ana nufin ɗan tudu ne, wani sa'in ya katanga ce kan haka da ta na kanka. An gane, haka aka ba mu labari. To irinsu ne da a zamanin jahiliya, a zamanin annabi, irinsu ne a Sham, garuruwan Sham, an gane, wanda babu irinsu a Madina, amma irinsu ne in ka je garuruwan da suka daɗe da wayewa, irinsu Sham, irinsu Farisa a wannan lokaci. Da Allah ana ganewa, irinsu mu ma yanzu irinsu din aka haramta. In ba irinsu din ba ne, inda lalura ba yadda zai, tunda yanzu ban ɗakunan mu kaga ya rufaffu ne, in an shiga babu wani wanda zai ganka ko wannan ba matsala. Amma ana nufin banɗakin da in ka shiga ga wani ma a nan, ga wani ma a can, yana kallon ka, kana kallon sa, ka shiga baka sa pant ba, baka sa gajeren wando ba, haramun ne. Idan irin wannan banɗakunan ne, irin in kun je kudu, in za ku shiga ku yi wanka, malam ka rinka sa gajeren wandon ka kai wanka. Amma kakka daka ta kafirai arna da suke ainihin wanka tsirara a tsakar gida, wanka tsirara a waje a ƙofar gida, kai ma ka daga ta tasu kai, haramun ne, sai Allah ya tsine ma. Shine wannan mahallin karatun. In har kai imani da Allah da ranar lahira, kar ka yadda ka shiga irin wannan banɗakunan, an gane, ba tare da ka sa mi'izar ba. Ma ma'ana mi'izar? Gajeren wando. Wa man kana yu'minu billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, fala yajlis, kada ya zauna, ala ma'idatin, akan tebur, yudaru alaiha al khamru, da kawo giya kan tebur din, ana kawo giya, wa a miƙa wa wannan, a miƙa wa wannan, tashi da kan wannan tebur din, kar ka yadda, dan shaidan zai yi roɗa ka shata.
Duk tebur ɗin da aka kawo giya, an gane, ka tashi daga wajen. In ko har kai imani da Allah da manzan Allah, kar ka zauna. In ko har ka zauna, to baka imani da Allah da manzan Allah ba ne. Da Allah ana gane karatun? Afani hadisi na biyu, an Ummu Darda'i, an karbo daga Ummu Darda'i, qalat, tace harajtu min al-hammami, na fito daga ɗakin wanka, irin wannan ɗakin wankan, an gane, na kan hanya din. Falake ne Rasulullah, sai annabi ya gamu da ni. Faƙala, sai ya ce, min aina ya Umma Darda'i, daga ina kike ya Umma Darda'i? Daman aina ai abin da take zuwa da ma'anar kenan, ana tambaya da ita ne lil makani. An gane, irin waɗannan adawatu ɗin na tambayoyi ko adawatu sharɗi ne ma da an gane wajen guda 15 ne. Da Allah ana ganewa, kowanne da ma'anoninsu. Aina, mata, ana amfani da ita lizzaman. An gane, yanzu Allah ƙarfe nawa? Kaga lokaci kenan. Aina guri, daga wani guri kike, daga ina kike? Kala, ta ce, min al-hammami, daga ɗakin wanka nake. Faqala, sai annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, ma min imra'atin, babu wata ya mace, tada'u siyabaha, da za ta tuɓe kayanta, fi gairi baiti ahadin min ummahatiha, in dai ba a ɗaya daga cikin gidajen iyayenta ba ne, gidan babanta, gidan babanta, gidan kanin babanta, ummahatiha, kuna ganewa, gidansu ta je sai ta shiga ta yi wanka, wannan ba matsala, kuna ganewa, an toge. Illa wahiya hatikatun, face ta keta kulla sitirin, duk wata sitira, bainaha, da take tsakaninta, wa bainar rahamani, malam narko ne, tsakaninta tsakanin Ubangiji. Ka gani, ana nufin irin wannan bathroom din, saboda yana da matsala. Din da kika shiga zaki wanka, wani zai ringa kallon ki. To ta je irin wannan bathroom ɗin, ki tuba kayan ki, ki wanka, kina tubewa kin keta alfarma wata duk sutura da Allah ya yi miki, sutura take tsakanin ki da ke da Allah, kin keta ta, kin san ko Allah zai keta ki, Allah zai kunyata mutum. Tun nan ce illa me, illa wahiya hatikatun, face ta keta, an gane, kulla me, kulla sitirin, kulla sitirin, duk wata sutura, baina har take tsakaninta wa bainar rahmani. Aiko ta gayyara a cewa ta mutum ya keta sutura take tsakaninsa da shi da Allah, Allah ba shi ba shi ba kenan, Allah ba zai suturce shi ba kenan. Allah ya tsare mu. Ka gana so nuna ma mummunan abu ne wanda yake haramun ne, karki yadda ki ringa yi. الثالث hadisi na uku, an Abil Malihi, an karɓo daga Abil Malihi, kala ya ce, dakhala niswatun min ahli shami, wasu mata ne mutanen Sham suka shigo, ala Aishata, wajen sayyida Aisha radiyallahu anha. Fa qala, sai ta ce, mimman antunna, ku yan wani gari ne? Qulna, sai suka ce, min ahli shami, sham ne. Qalat, sai ta ce, la'allakunna, wataƙila ku, min al-kaurati, kuna ɓangaren din ma, kuna ƙauyen nan, garin nan, lati tadkhulu nisa'uha al-amra, kuna cikin garin nan ko ku nan, kamar ka ce local government, kuna daga cikin ɓangare, wani ɓangare da matansu suke shiga wannan bathroom ɗin, suke shiga irin wannan banɗakin da na gaya ma akwai irinsu a Sham, wanda idan ka shiga za ka ga wannan yana ka tukui, wani ma zai ka tukui, irin wannan banɗakin ne. Wataƙila kuna wannan ariyar ko? Ƙulna, sai suka ce, na'am, ƙwarai ma kuwa. Qalat, sai ta ce, ama, to tabbas ku ji da kyau, inni sami'tu Rasulullah, nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kula, yana cewa, miratin, babu mace, ta khalu'u thiyabaha, da za ta tuɓe kayanta, fi gairi baitaha, a wani gida da ba gidanta ba. Ana nufin in gidan iyayenta ne ba ma matsala, an gane, gidanta, gidansu, gidan iyayenta, gidan iyayen mijinta, duk wannan an toge ban da shi. Irin wannan banɗakin ake nufi. Illa hatakat, sai ta kyakketa, ma bainaha, abin da yake tsakaninta, wa bayna Allah ta'ala, da tsakanin Allah mabi. Dan Allah jama'a, ashe kaga yana nuna mana haramun ne. Sai yasa a nan malam ya kawo ladabin, kar kai da lalle ka kuguta, an gane, duk gidan da kai malam kai dan banɗaki daidai dangantarsa, inda hali ma a raba din, wanda ana rabawa a yi nan inda za a ringa shiga a gaidi, inda za a shiga a wanka, wannan shi aka fi so. In ba hali da ke taka can nan inda za a yi wanka, malam ne yayi. Allah ana ganewa dan, amma ka ƙyale ta ringa fita. Kuma ko yanzu ko irin nama ai sai ga da kunya, an gane ai, da kaskanci a ce tana zuwa wato ban ɗaki na kan hanya, ko da sirtacce ne ma, a ce za ta ringa wanka. Malam, ai wani ɗan iskan ba sai bita ba. Baka san Namijin Duniya ba? Littafin Namijin Duniya baka taba karanta shi ba? Yau shekara 30 na karanta shi, shekara 30. Wani profesa ne a nan biyu ke littafin, a Bahaushe ne, a nan department na Bahaushe. Ya ce bari ya faɗi ɗabi'o'in Bahaushe a aure. Abin da ya faɗa muƙaddamar littafi, ya ce duk labarin da zan faɗa nan na gaske ne. Ce ga ɗarwa ce yayi ake ya kai aure auren Bahaushe, ina fata an gane. To anan ya kawo matsalar aure irin gidan haya tana da matsaloli mala, an gane. Gidan haya akwai matsaloli, sai dai idan Ubangiji Allah bai kaddara ma ba. Gidan hayar da za a yi haɗaka shi yake nufi, an gane. To a cikin wannan haɗakan ne fa da ake yi, matar wani ta shiga ban ɗakin, inda yake bada labari, matarsa shi namijin duniya ne, wani ya shiga ban ɗakin fa ya bi ta, kuma ta yadda da shi a ban ɗakin ke lalata da ita. Shikenan suka shirya kullum ma zai rinka in ta shiga ya fada ya faki ido. Da ƙarshe suka shirya ma a can wani gida za a ringa yi, a wani waje can za a ringa yi. Allah ya tsare ka. Karanta littafin za ka karu. Da Allah ana gane karatun da kyau. Ladabi na tahrimu nashar asrar al-istimta'i, wa iyaz billahi. Malam, yanzu ana yi ba ga mata mala kai hadda ma dakikan maza. Haramun ne yaɗa sirrin jin daɗin da kuka yi da kai da iyalinka. Ke haramun ne ki yaɗa, ki faɗi irin garɗi da jin daɗin da kika yi tsakaninki da ke da mai gidanki, an gane. Wanda ya zama fiye malam mata suna yi, mazan masu da gige suna yi, an gane. Ta haɗu da matarta shikenan, shirar da za a ringa yi kenan, mata kenan. Wai ya zubilla, ya ku mata ku sani haramun ne, ku daina yi. Da ta haɗu ya aka yi, sai ta ba da labarin, ai jiya kin ji abin da aka yi da ni da mai gidana, duk irin jima'in da ya ta yi ta mata. Malam, banna yake haifarwa, banna ce mai yawan gaske. Na farko dai haramun ne, baya da wannan kuma yana haifar da banna tili. Dan ita wata ta ga to wataƙila mijinki ya fi gamsar da ke, sai ta lallaba ta sace miki miji in baki sani ba. Sai ta lallaba ta je irin haka an yi yawa irga. Sai yasa musulunci ya haramta, haramun ne da Allah. Ana ganewa? Ka kwanta da matarka kuma ka zo ka ayi malam aure da daɗi yake, malam lafiya, aure da daɗi yake, wai so yake ruma. An zo ana karatu malam a makaranta, kawai ya zo a kallon malam wani ne, a shi haka aure yake da garɗi da daɗi. Malam ya banza kawai. Da an jima malam, a shi haka aure yake da garɗi da daɗi. To irin wannan haramun ne. Kaga ya ce kai to me gardin, wai ka zo cikin abokan ka da ka ta kai malam ka daure kai aure, malam aure da gari da daɗi. Shikenan ya malam gardin, shikenan sai ya ta faɗa mara ai jiya kaza kaza kaza, haramun ne. Dan Allah ana gane ba wani batun malam awa ne an kwashi daɗi ko ya akwai gardi ko ya ka ce ka rinka cikuninka abinda ake wannan haramun ne. Malam me kake so kai ma ka je kai auren mana, ko ba haka bane? Ya ka cikuninka kai man nasiha ka ce malam daina wani an kwashi gardi ko an kwashi wani daɗi, ai hanya ce ta ka ba da fuska sai a zauna a rinka sherar da zaka saba wa Allah. Da Allah kuna gane karatun? Haramun ne. Bari mu ji. Wa ya harumu, yana haramta ala kullin minhuma, akan kowane ɗaya daga cikin, wato hakki amaryar hakkai haramun ne ka zo ka tara ƙawayenka, haramun ne ki tara ƙawayenki, an yanshura al'asarara, yada, ki ringa yada al'asarara sirri al-muta'alliq, duk sirrin da yake da alaƙa da jima'i, an gane, haramun ne ki faɗe shi, haramun ne ya faɗe shi. Wa fihi hadithani, anan akwai hadisai guda biyar rak da zan kawo ma da suke nuna haramcin haka, wanda ya ku bayan Allah, wallahi mafi yawa na gaya muku da ta wanda yanzu ta ga ruwan ma suna yi. Al'awwal, na farko, hadisi na farko, qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna min sharrin nasi. Dan Allah ku ji ba jama'a, yana daga mafi sharrin mutane, a cikin mutane yafi kowa sharri, dan fi'il tafdili ne. Inda Allahi, ina daga mafi sharrin mutane a wajen Allah, manzilatan, matsayi, yawmal qiyama, ranar alqiyama, ar-rajulu, mutum, ya fadi ila imra'atihi, yaje ya kwanta da matarsa, wata faɗi ilaihi, shine abin da ake nufi, ita ma ta kwanta da shi, ya ji daɗinta, ta ji daɗinsa, summa yanshiru sirraha, ya zo ya dinga faɗin faɗi sadaka ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ai kaza kaza kina faɗi, haramun ne malam. Kaji babban zunubinsa kana ji, an gane, daga cikin wanda suke da sharri a wajen Allah, suke da mummunan ainihin wato matsayi a wajen Allah, shine mafi sharri din. Wannan mutumin yana daga ciki, ke ma kina daga ciki. Ya ce yi a sani hadisi ne ana sa Sama'u binti Yazid, yar Yazidu, na kanat inda Rasulullah, ta zo makarantar Annabi. War rijalu wan nisa'u qu'udun, da maza da mata duk an haɗu a makarantar Annabi. Ai ga mata suna kasancewa a baya ne, kamar yadda muka yi zaman nan, duk kuna gaba, sai mata su zama a baya, duk ya halatta malam. Sai Annabi ya ce, Allah ya samun wani mutum a cikin ku fa ko ya qulu ma ya fa'alu bi ahlihi, ya ringa faɗar fa da iyalinsa ko irin duk kwantawar da suka yi da iyalinsa, ya fito ya ringa faɗe fa ko. Wala Allah imra'atan, wata ila ana samun ya mace tubiru, ita ma ta ringa ba da labari bima fa'alat, abin da duk ta yi ma zaujaha, tare da mai gidanta, irin da suka yi, wai ta zo ta ringa faɗa ƙawarta. Fa rammal qawmu, mutane kai shiru suna yi. Kaji batun zamanin Annabi, manyan mutane, Annabi ya ja hankali tun a wannan rana, sai mutane suka yi shiru. Fa qultu, ni Asma'u tace, sai na ce, i wallahi ya Rasulullah, muna yi. Innahunna yaf'alna yaf'alna, wallahi mata suna yi. Wa innahum la yaf'aluna, su ma mazan suna yi. Ta faɗa tunda ai society, in kana cikin society ya za ka san da faruwa, ko ba haka ba ne? Ya Rasulullahi, muna yi. Kala, sai Annabi ya ce, fala tafalu. To kun ji dokar Annabi, ya ce ka ku ƙara. In ka san kana yi, in kin san kina yi, daga yau kar ka ƙara. An gane? Daga yau kake ƙara. Fa inna ma zalika, sai Annabi ya ce, wannan ai masalu shaytani, misalin shaydan ne, laqiya shaytan, ya gamu da shaniya, fi dariqin, kan hanya. Wannan ai bala'i ne, daidai yake da kamar shaidan da shaidaniya su zo kan hanya, faga shi ha ya ce zai rinka lalata da ita kan hanya. Wannan su yanzu na mutane suna kallo. Da Allah ka ji munin zunubin ka ne zo har yanzu ba zo wannan lokacin ba ko? Annabi ya ce za a yi wannan lokacin nan gaba kafin ma akan titi za a rinka isa. An ce masu ɗan mutunci ne, sai Allah dan maza ka ba mu hanya, Allah dan matsa ko dan matsa mana, ku shiga nan loko ku ci gaba da iskancin ku. Za ba wannan yanzu kaga an fara tun daidai ga akan hanyoyi za a ga ana yi, wai ya zaɓe layi, sai dai ba fara fitowa kan titi a yi ba. Ina ba da an gane, domin ko a America ba a yi, in suka ganka kama ka za su mare guraren da za a je a yi iskanci. An gane ne nan da banna, amma Annabi ya ce ba za ta shi alkiyama ba sai ɗan iska da 'yar iska sun zauna kan titi, kamar yadda jaki yake lalata da jaka suna yi, ba wanda zai musu magana, kowa ya da ya ringa shigewa. Wai ya zubi. An gane ko? To fa irin wannan munin zunubin Annabi yake nuna mana irinsa ne fa. Ka kwanta da matar ka zo ka faɗa, ki kwanta da mai gidanki ki zo ki tara ƙawayenki ki ringa ba su labari, haramun da ganin mu ya tsaya a nan, sai mu tashi wujubul walima idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana ainihin sati mai zuwa din. Kada manta, in Allah ya kaddara mana, jama'a, akwai darasi na koyar da nahau da ainihin wato za a fara dangane da kiraye-kiraye da al'umma suke ta yi mana cewa ya kamata mu buɗe a zo a yi. To ni dai na ce ba ni da dama, ba zan samu dama, amma na samu wanda zai zo ya mana din, wanda ina sa ran insha Allahu za a karu sosai. An gane, ana ce man Malam Gidado, in Allah da wannan Litinin din ya sa rana, a sati so ɗaya za a ringa yi. Ka daure a satin nan ka je so ɗaya, a hankula ana yi, a za a yi da yawa, kar ka ce kaɗan ne. An gane da kyau ko? A hankula hankula ya ga an ƙaru. An gane, yi ya fi a ce ba a yi. Daga magariba zuwa isha Litinin zuwa, in Allah ya yarda, yau mun yi waya da shi, ya ce in Allah yadda zai zo. Sannan insha Allahu littafin nan na Bidayatul Mutafaqihi da muka ce da za mu saran na fada ma din, to cikin ikon Allah dan samu waɗansu ainihin waɗansu uzurruka mu da safan, tunda mutane da yawa sun sai littafin nan. Da Allah ana ga wata shara ne ma na yawan nan tunanin, an gane, mu ainihin rage kwanakin Sunan Tirmidhi, tunda kwana 3 ne. An gane ko? Allah madaukin sana albarka a ciki. Ran Laraba sai mu ringa yin Bidayatul Muttaqin. Ka ga me markadaddan fiqhun waɗannan Sunanin Tirmidhi din da muke yi, su Sunanin Nisa'i, Sahihul ainihin Buhari, Sahihu Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi. To yanzu sai mu sa haka, shi ma wata hikima ce ta Allah da Allah ya mana, ga markaɗaɗɗen Ɗan fiƙo mana sahihi yana da kyau mu fara cusa kullum mun zo Sunan Tirmidhi da safe, Litinin, Talata. Kaga alhamdulillah muna ganin alheri ne. Da ka da lafi shi ma wannan Laraban mai zuwa, in Allah ya yarda za mu fara. Mafi yawa duk mutane sun su siya. Allah ka datar da mu. Ga wannan tsayi. To, shi ma tambayoyi ne, kamar yadda ya ce tambaya ta ɗaya, tambaya ta biyu, tambaya ta huɗu. Ai mun afuwa, ina ganin a bari sai ko sati mai zuwa, saboda yanzu za mu ɗau ɗuli. Wataƙila tambaya ma tana da buƙatar ko sai na yi bincike ko sai na yi nazari, zan sa ta a littafi ga ta. Ai mun afuwa, zuwa sati mai zuwa ɗin in Allah yadda sai mu yi gashi. Zuwa sati mai zuwa ne. Akwai inda in ka je malam sai kai wata ɗaya, wata biyu kafin a baka amsa a garin nan. Wai sai a rubuta ta, Allah ka tsare, wai a rubuta ta sai a baka kwana a ce nan da wata ɗaya, sai nan da sati 3 ka zo a baka amsa. Allah ka tsare, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Ya Ubangiji, kai mana albarka. Ya Ubangiji, ka ije mana duk abin da ya dame mu. Allah, masassaru da rashin lafiya da suke damun mu, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki kaskanci da wulakancin da ake mana, kaskanci da wulakancin da ake mana, cin zarafin mu da ake yi. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, kar ka ba wa kafirai dama da fasikai da azzalumai su ci mutuncin mu'minai. Ya Ubangiji, ka tsare mu sharrin ashararai. Allahumma akfina sharral asharari wa kaidal fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatariqu bi khairin. Ya Aziz ya Ghafaru. Allahumma akfina sharral asharari wa kaidal fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatariqu bi khairin. Ya Aziz ya Ghafaru. Allahumma akfina sharral asharari wa kaidal fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatariqu bi khairin. Ya Aziz ya Ghafaru. Rabbana, Allahumma rabbana wa rabbas samawati, rabbas samawati, rabbal ardi wa rabbal arshi azim, faliq al habbi wan nawa wa munazzalati wal injili wal furqani, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhi. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. الرحمة.